Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da labarai a dangane da jaruman masana'antar Kannywood haɗi da jaruman TikTok. To kafin dai mu je cikin labaran, ga kanunsu. Za mu ji yanayin yadda Hassan Maikop ya tona wa jaruman masana'antar Kannywood ɗin asiri, da kuma yanayin yadda Al'amin G-Fresh ya koma makarantar Islamiyya haɗe da ƙasidu iri-iri na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana dai yayi murabus daga ƙungiyarsa ta Marke da kuma ɗan Malele. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Kamar dai yadda muka ji kuma muka ɗan fara gani, mun tabbatar da cewa Hassan Maikop ya fusata a wannan lokaci, duba da yanayin yadda wata ta yi mai comment da cewa lalle babu shakka Hassan Maikop kana cin karanka babu babbaka, haka zalika ba komai ne yasa kake cin karanka babu babbaka ba in banda jaruman masana'antar Kannywood da suka ɗaure maka gindin sama data, waɗanda kuma suke 'yan Najeriya, haka zalika kuma suke baka na kashewa kuma suke ɗaukar nauyinka. Wannan magana ta tabbatar da cewa Hassan Maikop ya ji haushinta. Haka zalika bayan da ya ji wannan magana ya tsaya ya yi tunani sosai, ya ga ya kamata a ce shi ma ya fito da hadisin da zai bayyana wa 'yan Kannywood ɗin asiri, wanda har ya fara sauke hadisan nashi akan jaruman masana'antar Kannywood ɗin haɗe da fallashe-fallashe, wanda ya fara da cewa hakika wannan magana taki ta jawo musu, yanzu zan bankaɗa maki sirrin da baki sani ba. Ni gwara ni a gidan kaina nake duk lalacewar gidan da nake ciki, amma yanzu haka jaruman masana'antar Kannywood waɗanda duk kike gani da gida ba gidansu bane, ƙarya ne, fakejin ne da ƙaryar banza, musamman matan Kannywood ɗin nan aka cire Aisha ita kanta Aisha Humaira da kuma ita kanta jaruma Rashida Mai Sa'a. To lalle in aka cire waɗannan matan guda biyu, to lalle fa babu shakka a cikin jaruman na masana'antar Kannywood motar ƙarya da kuma gidaje na ƙarya duk su ne suke haya, su nuna wa duniya cewa su masu arziki ne, amma ba su da wani abu wanda yake da za a kira shi da farcen da za a yi susa da shi. Wannan su ne maganganun da Hassan Maikop ya yi ya tura wa jaruman masana'antar Kannywood ɗin, yayin da ya ƙara da zagin su, wanda ya masu jam'i ya masu kuɗin goro, ya ce duk sai ya cika zakazan su. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar bada mamaki ta yadda ta yi ƙamari har Hassan Maikop ɗin ya rasa sarrafa kansa wajen tonawa jaruman Kannywood ɗin asiri haɗe da zazzagin su, wanda kuma ya rantse da abin da zai kashe shi, kana ya kira sunan annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rantse da shi, haɗe da bayyanawa cewa duk jaruman masana'antar Kannywood ɗin 'yan fakejin ne, wanda ya zaɓe guda biyu a ciki. To wannan kenan a ɓangaren jarumi Hassan Maikop, ko kuma mu ce ɗan TikTok ɗin Hassan Maikop tsinin tsini. Sai kuma a ɓangaren Al'amin G-Fresh, wanda ya fito yana bayanai a dangane da yanayin yadda ya tsinci kansa a matsayin babban malami wanda yake kiran kansa da ustazu, wanda yake wa'azi kuma yake faɗakarwa, wanda a yanzu haka muka hango ta sabuwar kasida tashi da ta fita shi da ɗan uwansa Al'amin, wanda asalin sunan dama na G-Fresh ɗin ba wai shine da sunan ba, wato dai ɗan uwansa ne Al'amin G-Fresh, wanda shi kuma sai ya fara amfani da wannan sunan, wanda yanzu haka aka kasa bambance Al'amin G-Fresh ɗin, aka kuma kasa bambance Garba Zado. Shi dai G-Fresh ɗin wanda duniya yanzu ta sani da G-Fresh shine Garba Zado, wancan kuma wanda duniya ta sani da Al'amin ɗin shine Al'amin G-Fresh tun asali a irin waƙoƙinsu da suke yi na rafin, wanda yanzu haka kuma suka sake sakin sabuwar waƙa a daidai wannan lokaci, ma'ana dai kasidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kasida ta yi matuƙar ƙarawa Al'amin G-Fresh ɗin farin jini a kafafen sada zumunta na social media, yayin da ya zo da sabon salo, sabon samfur, wanda ya a ƙara juya wannan waƙa wanda take cewa Maulaya salli wa sallim da'iman abada. Lalle babu shakka ya yi ƙoƙarin juya ta, wanda ya juya ta ya kuma ƙara da cewa a manzanmu annabinmu shine ɗan gata wanda aka aiko wankakke, duk dai ya yabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ya ji yanayin salon kasidar da aka zo da ita shi da ɗan uwan nasa, hakika zai yi ji farin ciki haɗe da murna a dangane da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka yaba. Wannan ne ya sa mutane da dama suka fara dawowa da karakiyar Al'amin G-Fresh ɗin ɓangaren Marke da kuma ɓangaren ɗan Malele, wanda G-Fresh ɗin an hango shi yana zuwa makaranta. Kuma bayan haka ya fitar da sabuwar kasida wacce take nuna sabon samfuri ne na cewar Al'amin G-Fresh ɗin duk ya tuba ya bar ayyukan da yake aikatawa na ba daidai ba. Wannan dai kasida ta yi matuƙar bayyana wane ne Al'amin G-Fresh ta yanayin yadda Al'amin G-Fresh ɗin ba ma ya so a yi magana irin ta batsa a kusa da shi ba kamar da ba, sai dai lokaci zuwa lokaci shi ma yana ɗan taɓawa da yake shedan an ce.
Yakan zamowa annabin jiki a gun wanda ya mayar da shi kamar tattaka. To a daidai wannan lokaci a daɗin dai za mu iya cewa da G-Fresh ɗin shedan ɗin ya mai da shi kamar tattaka, amma a yanzu haka G-Fresh ɗin ya fara kuɓuta daga hannun shedan ɗin. A yanayin yadda muke hangen ayyukansa, an ce ayyuka na gari su ne suke bambance mutum na gari a wani lokacin, wani lokacin kuma zuciya ita ce take bambancewa, sai dai zuciya sanin ta Allah ne kaɗai. Ayyuka kuma mu mutane mu muke ganin ayyuka na garin da idonmu, Allah kuma yana gani su ɗin ma. A daidai wannan lokaci dai ana yi wa G-Fresh kyakkyawan zato, haka zalika ana yi mai kyakkyawan fata a dangane da yanayin yadda ya fito yake nuna cewa shi na Allah ne. Haka zalika ya waƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waƙa mai daɗi, kasida mai daɗi wacce ta ratsa zuciyar mutane, wanda kuma ya sake ta a sallan nan. Wanda wannan fatan alkhairi da mutane suke yi mai bai ƙare ba, wanda shi kansa sai da ya masu fatan alkhairi, shi ma ya mayar masu da irin kalaman da suke bakinsa. To nan kenan masu sauraron mu na yau da kullum tashar AMD TV Hausa, ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.